Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 35. Marmashin ƙarfin hali Nadiya ta yi ta ce, "Anti, na gode. Ki gaida min su Hinat. Za su ji, my sister. Ki kula sosai da mijinki da kanki. Yanzu ku biyun nan ku ne sirrin juna. Ku kare wa kanku mutunci. In abu ya dame ki, ki same shi ki faɗa mishi. Ku tattala rayuwar ku ke da shi. Allah ya ba ku zaman lafiya." Amin anti, na gode sosai. Ba komai dear. A tashi a kama jiki, sai na ji ki. Bata jira amsar ta ba ta kashe wayar, ta ci gaba da ayyukan gidanta. Taimaka mata ya ta koma bayan, sannan ya fito ya sa jallabiya ya fita da sauri don nemo magunguna da abin karyawa. Ko kallon inda Sarauda suke bai yi ba, hakan ba ƙaramin dugun zama su yayi ba. Suka miƙe suka nufi ɗakin da Nadiyar take. Jan ƙarar ruwa ya sa suka buɗe bayin a izgilance. Yadda ruwan ke shigar ta ya sa ta limshe ido tana jin daɗi yana ratsa ta. Jin muryar Rauda da ta yi babu zato babu tsammani shi yasa ta buɗe kumbararrun idanuwanta. Kallon da suke mata ne sa cikin takartawa ta fara rawar baki tana faɗin, "Ina kwanan ku?" "Lafiya lau, karuwar ƙarshen zamani." Yadda magana ta fito babu control ya sa Nadiya jin wani irin baƙin ciki wanda bata taɓa jin irinsa ba a kalamansu. Sun sha zaginta da kalamai marasa daɗi, amma wannan shine zagi mafi muni da taɓa cin karo da shi a gare su. Me da ƙwallon idonta ta ɗauke kanta a kansu. Nan fa suka ci gaba da zaginta sana aibata ta kamar waɗanda suke yi da sa'ar su. Kalamansu na ɓatanci yana matuƙar sosa mata rai. Amma haka nan ta danne, ta mai da hawayen ta haɗi da fitowa ta ɗauki towel, ta naɗe jikinta da shi saboda girman shi. Bata sake kallon inda suke ba, ta bi hanyar fita daga bayin a ɗan harzarce, duk da tana jin zafi a jikinta. Ta kama ƙofa kenan za ta murɗa, Rauda ta janyo ta haɗi da ɗauke ta da mari. "Don ubanki mu zaki mayar mahaukata? Mu zaki bawa banza ajiya? Ki har kin isa muna miki magana ki sa kafar ki ki waje saboda tsabar raini?" Cike da masifa Radiya ta karɓe da cewa, "Kin ga laifin yar matsiyata marasa asali? Allah kaɗai ya san inda ubanta ya fito har muka haɗa jini da matsiyata irin su, masu siffar munafukai. Wallahi tallahi in baki dalilin da lisa yake ba sai mun sanya bakin ciki ya zama ajalinki. Ki fara counting days ɗinki. Dan zuwan Faida da Badar ba zai taɓa zama abu mai daɗi a gare ki ba. Shegiya yar iska, mai sakin jiki gurin namiji a daren farko." Kukan da Nadiya take yi a wannan lokacin mai sauti ne. Dan kalamansu ya fi mari ciwo a gare ta. Kalmar rashin asali da ake yawan faɗinta a gare su yana matuƙar taɓa mata zuciya. Gaba ɗaya ji ta tsani zaman duniyar ma. Da Allah zai ɗauki ranta a lokacin da kowa ya huta da kwasarwa kanshi zunubi a kanta. Har suka gama zagi da aibata ta bata ɗago kai ta dube su ba, kuma bata fasa kukan da take yi ba. Haɗi da furta mugun zagi ga matattun iyayenta. A nan ƙofar bayan ta durƙushe tana kuka mai sosa rai. A gigice ya ajiye kayan da ya shigo da su ya nufi bayin a hanzarce. Da sauri ya ɗauko ta kamar bebi ya nufi ɗakin da ita. Duk tunanin shi ciwon ne ke damunta. Ajiye ta yi duk a ruɗe ya ce, "Bari in ɗauko miki riga sai mu je asibiti. Ba zan iya jure ganin kukan nan ba." Girgiza masa kai ta murya a dashe ta ce, "Na ji sauƙi, ba na jin ciwon komai." "To me yasa ki kuka?" Ya tambaya cike da damuwa haɗi da kwantar da kanshi akan hannunta da ya ɗauki zafi sosai. "Dan Allah ya yi Musaddiq, ka sake ni." Yayin da ya ji maganar rama an soka mishi mashi ya sanya shi ɗagowa ya kalli cikin idanuwanta da ya yi jajir. A hankali ya miƙe ya zauna sosai kusa da ita, haɗi da ɗago ta ita ma ta zauna. "Ki yi haƙuri, na san na miki laifi sosai. Na wahalar da ke kuma na sa ki kuka. Ba zan ƙara miki komai ba insha Allah. Dan Allah kar ki ƙara yin maganar rabuwar mu. Please." Ya ƙara shi yana mai shafo gefen fuskarta. Tausayi sosai ya bata, ta yi saurin kau da kanta gefe. Ba ta da ƙarfin gwiwa faɗa mishi dalilinta na san rabuwarsu. ‘Yan uwan shi da mahaifiyar shi ba sa ƙaunar auren nan. Da zai ji ta tata, da sun rabu ko hankalinsa zai kwanta. Hannu ya sa ya share mata hawayen da ke gangaro mata ya ce, "Komai zai yi daidai kin ji? Bari in baki breakfast sai ki sha maganin ki bacci." A jiya zuciya Maraƙisiya ta yi bayan ta gama sauraron labarin Badar. Ta tausaya mata matuƙa, da ganin ta rabu da abin da take so lokaci ƙalilan, kuma shi yana can yana jin daɗin shi da wata. Nan ta tambayi Badar ko tana so ta taimake ta ne ta koma gida, ko kuwa so take yi ta zauna a nan, ta koya mata sihirin da ta koya a gurinsu, wanda zai sa ta yi gaggawar raba su. Zuciya mara ƙashi, Badariya bata dubi halin da take ciki ba, ta yi saurin cewa tana son koyon sihirin. Maraƙisiya ta yi dariya a ranta ta ce, "Dama ni ma na fi so ki koya mu haɗu mu biyu mu tada ragar baki ɗayanta, sannan mu nemi hanyar garuruwanmu." A fili kuma ta ce da ita, "An gama." Wasu goraye ta fito da su daga jikinta ta miƙa Badar ta ce ta rufe idonta. Tana rufe ido ta fara ganin kanta cikin wani irin surƙuƙin guri mai tsananin ban tsoro. Nan fa ta daɗa rintse shaɗi da ƙanƙame Maraƙisiya tana ihu sosai. Bakinta Maraƙisiya ta toshe don san ba ta son a san abin da take yi. Sai da suka yi kusan minti 30 a haka sannan Maraƙisiya ta ƙwace gorayen.
Wuri-wuri Badariya ta yi da idanu saboda tsananin tsoro. Kin tsorata ko? Ta gyaɗa kai tana fitar da numfarfashin wahala. Wata dariyar maraƙisiya ta sake yi ta ce, lokacin jin tsoro ya wuce. Nan ta kwance wata leda ta ci gaba da cewa, dafi ƙasar nan ki ayyana abu a ranki. Za ki ga duk abin da kike so yana dawo miki kamar a mafarki. Ta yi mata haka ne don ta ƙara zira jiki da ita. Husna ce ta fara faɗo mata a rai, wanda a santa rayuwar Musaddiq ta fara so ta gani. Tana rintse idanuwanta komai na Husna ya fara yi mata yawo kamar a fim. Zaune ta gansa a ƙayataccen falon su, Husna na zuba wa Hafiz shagwaba yana rarrashinta. Komai na gidansu madaidaici ne gwanin sha'awa. Babu abin da ya fi girgiza ta yi sanya ta cikin baƙin kishi kamar yadda fuskar Hafiz take mata kwarjini. Ga kuma wani irin girma da ta mata kamar wani sarki mai daraja. Saboda sabon shiga ce ita a cikin sihirin, shi ya hana ta gano muhimmin abin da ke tattare da Hafiz, amma tabbas ta ga alamu na sarauta mai girma a tare da shi. Sai da ta gama duba lafiyar kowa ta ga duk suna harkokinsu ba tare da sun damu da ɓacewarta ba. Sai ta koma kan wadda take mamuko da tsoron duba nasu. Aiko ta yi mugun gamo. Domin kuwa yadda ta gansa a manne da juna, ya ballo magani ya bata cike da rarrashi, haɗi da kwantar da ita a jikin shi. Ba ƙaramin kai ganin ta ƙasa yayi ba. Kankance idanuwanta ta yau idan suka yi jawur kamar gauta. Nan ta saurin cire hannunta a ƙasar sihirin da maraƙisiya ta bata. Miƙewa ta tana safa da Marwa haɗi da cin alwashin raba su, kuma ta kashe Nadiyar ga baki ɗaya. Wannan shiga gonarta da Nadiya ta yi sai ta biya da rayuwarta. Cikin ƙwarewa maraƙisiya ta koya mata duk wasu nau'i na tsafi, haɗi da bata wasu abubuwan da za ta sha ta yi wanka da su. Hatsabibancin maraƙisiya ya sa ta koyan duk abubuwan a gidan. Ko ina kewaya take yi tana koyo haɗe-haɗe da kanta. Da ke da aka kai ga tsoron manyan gidan, maraƙisiya ba ta wannan, dan ga da ga za ta zage su tas. Shi yasa aka koma sa mata bulala a jiki. Ta zame masa ƙarfen ƙafa, ba sa iyawa da ita. Tun ranar da ta fara ganin Badariya ta shinshino barinta gidan da taimakon Badariyan. Shi yasa ma ta yi saurin shigar mata da buƙatarta, kafin a samu ma wata a gidan ta shige mata. Cikin shashshekar kuka take tambayar daktan abin da ke damun ɗanta. Yanayin ruɗewa da take cike sanya daktan dawowa kujerar da ke kusa da ita. Calm down, Hajiya, ba wani serious abu ba ne. Kawai damuwa ce da rashin cin abinci ya sanya shi zama weak. But with time zai samu sauƙi in ya kiyaye. Ko da baya son cin abinci, at least ya dinga ci ko kaɗan ne at the right time. Sannan ya daina damuwa ko yaya take. Thank goodness bai taɓa zuciyar shi ba. But yana so ya affecting ɗinta. Please a kiyaye sosai, cause lafiya is very precious. Wasu zafafan hawaye ne suka biyo ta gefen idon shi bayan ya gama sauraron abin da daktan ya faɗa. Life is nothing without Nadia. Ya Allah ka sassauta min. Hannu Anta Saude ta sa ta share mishi hawayen, ita ma ta share nata. Sannan ta yi wa daktan godiya, ta kuma yi mishi alƙawarin kiyaye duk abin da ya ce mata. Har bakin ƙofa ta raka shi, sannan ta wuce kicin rai a ɓace. Wani maganin ƙwari mai ƙarfin gaske ta ɗauko haɗe da jus, ta dawo kusa da Tahir ta zauna. Yana kallonta ta ɗure maganin a ciki. A hankali ya miƙe yana tambayar ta abin da za ta yi da shi. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta ɗaga jus ɗin za ta kai bakinta. Wani irin ƙarfi ya ji a jikin shi, ya saurin kaɗe jus ɗin daga hannunta. Baki na rawa ya ce, "Are you out of your senses? Poison ne fa, so kike ki kashe kanki?" Gara in kashe kaina da irin kisan da kake shirin yi min, Tahir. Gara in mutu kafin ka kashe kanka ka sa min mutuwar ko ina na jikina. Ba ni da wani muhimmanci a cikin rayuwarka. Akan mace kake so ka kashe kanka, har kake kiran rayuwa ba komai bace idan babu ita. Gara ka banda in fara mutuwa sai ka biyo ni. Ba zan iya jure ganin gawar ka ba ti, ba zan iya ba. Ta ƙarashe tana kuka sosai. Kanshi ya ɗaga sama da niyyar haɗiye kukan da ya tokare maƙogwaron shi. Ina, sam ya kasa. Wanda yake ƙoƙarin haɗiyewar ya fito da ƙarfinsa. Zaman darshan yayi a gurin yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Bata hana shi ba, don ita ma kukan take yi. A ranta tana ji da za ta yi gama da yarinyar da ta yi wa ɗanta haka, da sai ta shaƙe wuyanta ta kusa kai ta lahira. Ita da tunaninta cin amanar ɗanta ta yi, don ita ta ce ya jira ta, sai kuma ya ji labarin aurenta. Duk da bata san ko wace ce Nadiya ba, ta ji a duniya ba ta son karo da komai irin sunanta a rayuwarta. Sai da suka yi kukansu mai isarsa sannan Tahir ya rarrashe ta, ya kuma yi mata alƙawari akan daina tunanin wacce ta zamto matar wani. Sannan ya roƙe ta da Allah kar ta yi mishi magana aure nan kusa har sai yayi niyya da kanshi. Ba dan taso ba ta yadda da ƙudurin shi. Ta sa wa ranta nemo mishi yarinyar da za ta maye mishi gurbin cin amana da aka yi mishi. Lafiyayyen abinci ta shirya mishi ta dinga mishi hira. Au, ga damuwa ta ɗauke min hankali. Jiya Mus'ab ya kira ni. Wai su Aman sun samu gurbin karatu a nan University of Toronto. Ina ganin gobe ma suna hanya. Baka ji daɗin da na ji ba. Dan za su rage min kaɗaici in ka tafi makaranta. Nuna mata jin daɗin sa yayi ya ce, mantawa ne ban faɗa miki ba. Ni na nema musu admission ɗin. Anti Nuwaira duk ta damu wai sun yi nisa.
Sai da ta ji a gida za su zauna shine fa hankalinta ya ɗan kwanta. Naman ƙarshe Anti Saude ta sa masa a bakinsa ta ce, "Haka ta ce min, ai na ji daɗi sosai, Allah ya kawo su lafiya." Amin, ya faɗa haɗi da miƙewa ya ce, "Bari in watsa ruwa, ina ga gobe za ni Lagos. Kuɗin Abba na kamfanin kofi ya fito, sun ce in je in yi signing." Cike da jin daɗi ta ce, "Kai, masha Allah, Allah ya kai mu goben." Tagumi ta yi akan da duma bayan ta idar da sallar nafila tana jiran a kira asuba ta tashi ta yi. Tunanin irin rayuwar da take yi a gidan aurenta take yi. Tunda ta zo gidan ta auri zaman ɗaki. Bata san kalar kicin ɗinta ba saboda yadda su Radiya suka kanainaye komai. Babu inda take fita, kullum daga ɗaki sai bayi. Ba ta da matsala sam da Musaddiq domin yana kula da ita sosai. Abinci ma shi yake siyowa da kanshi. Zai bata kuma ya kwashe kayan da kanshi, dan shi ma tsoron tashin hankali yake. A da ba ta jin son Musaddiq a matsayin abokin rayuwarta. Amma kwanaki 6 nan da suka yi a tare, halayyar shi ta samo mishi matsayi mai girma a zuciyarta. Mutum ne mai gudun zuciya, yadda ba zai bata maka ba, kai ma kar ka bata mishi. San baya kwana da wani a ran shi. Sanyin halin shi shine abu mafi soyuwa a gare ta. Duk ranar da ya kusance ta ya ga irin kukan da ta yi, bai sake koda kwatantawa ba, duk kuwa da tsabar dannewar da yake yi. San baya son abin da zai sa ta a cikin damuwa. Ya gwammaci matsuwar ta dame shi akan ya sa ta a cikin damuwa. Kiran Asalatu ne ya katse mata tunanin da take yi. Ta miƙe don ta tashe shi ta kuma sabunta alwalarta. Bargon da ya dukunkune ta yaye a hankali. Zubar da ta gani a fuskar shi ne sa ta zama kusa da shi da sauri. Haɗi da ɗora hannunta a goshin shi ta fara share mishi. Hawayen da ya jiƙa saman idon shi shi ya fi komai ɗaga mata hankali. A ruɗe ta fara ƙoƙarin ɗago kanshi ta kasa saboda har a lokacin bacci yake yi. Gefen kunnenta ta kwantar a saitin ƙirjinsa, ta ji yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri. Ajiyar zuciya ta saki haɗi da shashsheƙa, ya sa hannu ya rungume ta sosai a jikinsa. "Please don't leave me. I can't live without you." Yadda yake magana ido a rufe ba ta tabbacin mafarki yake yi. Duk wata kunya ta neme ta ta rasa. Ta rungumo kan haɗi da share mishi hawayen da yake yi ta ce, "Ba za mu rabu ba. Insha Allah babu abin da zai raba mu. Allah ne ya haɗa mu. Shi ne kaɗai zai raba mu in ya so. Ba zan bar ka ba." Jin kalaman da yake yi a zahiri ba a mafarki ba, shi ya sa shi buɗe idon shi haɗi da kwantar da ita sosai a jikinsa ya ce, "Promise?" Ta gyaɗa masa kai tana faɗin, "Mm, mm." Ya faɗa yana daɗa narke mata. Ta turo baki a shagwaɓa ta ce, "Mm mm." Dariya ya ce, "Kin san na fi ki iya shagwaɓa ko? In na fara nawa gari zai waye mana ba mi sallah ba. Kin ji an tada kabbara. Tashi mi sallah mu roki Allah kar ya tabbatar mana da mafarkin da na yi." Juyo fuskar ta ya ɗaura hancinsa akan nata, numfashinsa ya gauraya da juna ya ce, "Ba na so na rasa ki." Hannunta ta sa ta toshe mishi baki cikin zolaya ta ce, "Mu je ka yi brush. Baki na wari ko? Ni dai ban faɗa ba. Laifinki ne ai, baki sa na yi rinsing baki na ba. Ni dai ba ruwana, ka ji an yi sallah ko? Dan Allah mu je mu yi sallah. Za ki yi bayani, bari mu idar da sallah." Ya faɗa yana dariya haɗi da nufar bayin. Wai Momi, Faida ba za ta zo ba ne? Babu wani improvement fa. Kullum daɗa liƙewa yarinyar nan yake yi. Can you believe that ko gaishe ni ba ta fitowa ta yi? Ni ka in ba za ki turo Faida ba zan shirya in koma gurin 'ya'yana. Dadin Ra'is ko ɗaga wayata baya yi, wannan bai dame ni ba, dan na san ina komawa gida zai huce. Buri na an ga mun yi winning yarinyar nan ta bar rayuwar Little. Radiya ta dire aya Momi ta ce, "Kar ki damu, Faida na nan tafi anjima. Mun gama magana da Hajiya Aliya, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Ku dai ku ci gaba da takatsantsan kar daɗin ku ya gano kina can, don wallahi in ya gane ba za mu ji daɗi ba." Gyara zama Radiya ta yi ta ce, "Ba zai ji ba insha Allahu, ai kwana kaɗan ya rage. To Allah ya nuna mana." Amin Momi, sai an jima. Ki shirya za mu fita bayan la'asar. Mai da filan mazaunin shi ta yi ta ce, "To Allah ya kai mu." Amin Habibti. Karfe 4 da 'yan mintuna suka fito a shirye tsaf gwanin sha'awa. Allah ya taimake su sarau da sun tafi sama yin sallah, shi yasa ta ji daɗin fita daga falon. Banana Island suka fara zuwa gidan ogan shi, wanda suka saba sosai da matar shi. Dan yawanci duk wasu muhimman aike zuwa gidan Musaddiq ne yake zuwa. Tarba mai kyau suka samu daga gurin Hajiya Zubaida, mace mai mutunci da fara'a, ga sanin ya kamata. Wayayyar mace 'yar birnin Kebbi, yaranta uku duka maza, babban cikinsu bai wuce shekara 18 ba, sai wanda take kira da Auta ɗan shekara 9. Bayan sun gama ɗan taɓa kayan da ta kawo musu, suka ɗan yi hira kaɗan, sai Musaddiq ya buƙaci su tafi. Ana su tafiya ta ce, "Ku jira shi, yanzu nan zai dawo." Tana rufe baki suka ji an murɗa ƙofar. Alhaji Kamal Gumel ne ya shigo tare da ɗan shi na biyu. Faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Ango ka sha ƙanshi. Tare muke da Zubairu, yanzu ya tafi siyo min kifi. Ai da na san kana cike da na tsaye da shi."
Cike da girmamawa suka tsuguna suka gaishe shi. Ya amsa da sigan mai musu da girman haɗi da zama ya ce, "Masha Allah, gaskiya Musaddiq ka iya zaɓe. Allah ya baku zaman lafiya." Nan hira aiki ta kacame musu. Ba ƙaramin wahala suke shawa na hutun da Musaddiq ya ɗauka, dan in yana nan aiki baya musu yawa haka. Akwai shi da azamar aikin ofis, san ba shi da kasala a nan. Saboda yadda mahaifin shi ya nuna mashi muhimmancin aikin da kuma inda suke fatan ya kai shi nan gaba. Da Hajiya Zubaida ta gaji da hira aikin ta ce wa Nadiya ta tashi su je ƙaramin falo. Ba musu ta miƙe ta bi bayanta. Wannan hirar tasu ba mai ƙarewa ba ce, gara mu yi tamu a nan wacce za ta amfane mu. Tambayoyi Hajiya Zubaida ta fara yi wa Nadiya. Nadiya ta amsa wasu, ta kasa ba ta amsa wasu, don wasu ba ta san a yadda za ta sa mata ba. Dariyar manya Hajiya Zubaida ta yi, ta fara ba ta shawarwari kama daga kicin har kwanciyar aure, da irin ladan da mace ke samu a gidan aurenta. Sosai shawarwarin suka shiga Nadiya saboda haɗawa da ta yi da ayoyin Allah da kuma tarihin magabata. Sai da suka ƙara kusan minti 30 sannan suka fara shirin tafiya. 19 ta arziki Nadiya ta fito da shi daga gidan. Sun yi matuƙar farin cikin haɗuwa da juna. Sai bayan isha'i suka koma gida. Fitar ta yi wa Nadiya daɗi don dama zama guri ɗaya ya ishe ta. Tun daga waje suke jiyo shewa su Rauda kamar waɗanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. A ɗararren Nadiya ta bi bayan Musaddiq da ke riƙe da ledojin da suka dawo da su. "Oyoyo, my dear bro," Faida ta faɗa haɗi da nufo inda Musaddiq yake. Fuskarsa a sake ya ce, "Manyan baƙi ne a gidan? Welcome, ya kike?" Ledojin hannunsa ta amsa ta ce, "I'm fine, bari na rage maka nauyi." Wani yahu mai ɗaci Nadiya ta haɗiye, wanda bata san daga inda ya taru zuwa bakinta ba. Tana kallon yadda Faida ke wa Musaddiq fari da idanuwa tana kwarkwasa da jikinta. Hanyar sama ta nufa a hankali kamar mai koyon tafiya. Faida ta ɗaga murya ta ce, "Anti amarya, ina wuni?" Cak Nadiya ta yi a gurin, ta kasa juyowa ta bata amsa. Cike da kisa Radiya ta ce, "Ka ji inda ake girmama na gaba. A duk zaman da na yi a gidan nan Nadiya bata taɓa yunƙurin gaida ni ba." Na ga deal, anti. Gashi yanzu ma ta wuce ba tare da kallon inda muke ba. Ai ko ba komai mu ƴan uwanta ne na jini. Amshewa Radiya ta yi da cewa, "Ni ma ban ga laifinta ba, don ta ga Little na rawar jiki a kanta ne, shi sa bata damu da yi wa ƴan uwan shi biyayya ba. Yo ko momi ma bata gaisarwa bare ni? Jiya momi 10 miss call ta yi mata bata ɗauka ba, amma ina jiyo muryarta da Hafizu suna waya. Kin ga laifinta?" Rauda ta faɗa tana hararan Musaddiq. Zai yi magana Faida ta riga shi da cewa, "Haba aunties, ku yi haƙuri please. Maybe amaryar mu kunya take ji, don Allah ku yi mata uzuri." Musaddiq ya ji daɗi har cikin zuciyar shi. Da tunanin sa Faida shigarwa Nadiya ta yi. Bai san duk yana daga cikin parts of the plan ba. "Thank you, my sister, don Allah ki fahimtar da su." "Kar ka damu dear, za su fahimta. Amma kai ma ka ɗan fahimtar da ita. Ka san baka da kamar 'yan uwa da mahaifiyarka." Ouch! Faida ta faɗi cikin siririyar murya. "Na barka a tsaye kuma dawowarka kenan. Mu je ne raka ka ɗaki da kayan, sai ku fito ku yi dinner da amarya." Da sauri Nadiya ta yi sama ta murɗa ƙofar ɗakinta ta shige. Mamakin yadda aka yi wa ɗakin gyara na musamman ta yi, hawayen da ke shirin sako mata suka kafe. Zanin gadon da aka canza ma kaɗai abin kallo ne. Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.